Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa masu kallo mu a daidai wannan lokaci. Ina mana fatan alkhairi da murnar sake saduwa da ku a wannan rana cikin rahamar Ubangiji. Kamar kullum dai, wannan shiri namu wanda muke kawo muku kowane sati, wato Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, yau ma cikin ikon Ubangiji ga mu tafe. To, kamar kullum na nan tare da malamarmu Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda take tattaki domin ta ba da gudunmawanta a gare mu da duka al'umma baki ɗaya. Malama, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa cikin wannan sati.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. To, ni mai jagoran wannan shiri Bilkisu Abubakar Sambo. Wannan sati in Allah Ubangiji ya kai mu za mu buɗe shirin namu da shimfiɗa wanda wata ta ce a ba da shawara ga mata yadda za su tsara rayuwansu daga safe zuwa yamma. A gani wannan bayani ne mai muhimmanci, domin kuwa ya kamata a ce kowace mace ta san yadda za ta tafiyar da al'amuranta. So malama, wannan tambaya gare ki, yaya mace za ta tsara rayuwanta daga safe zuwa yamma?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. A masu kallo da sauraro, na sake mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.
Kamar yadda a Hajiya Bilki ta yi min tambaya akan yaya mace kamata ta tsara rayuwarta. To mace dai kullum a matsayinta na ya mace ya kamata zamanto mace mai tsari. To wannan mata ta yi tambaya ne akan ya kamata mace ya kamata ta tsara rayuwarta. Mace na tsara rayuwarta ne da safe har yamma da wasu jadawali. Watan kamar timetable kenan. Timetable ɗin nan, da farko dai mace ƙarfe nawa take tashi? Dole ki zama fito kin tsara rayuwanki da safe, ko kina da yara ko baki da yara. Yadda mai yara za ta tsara rayuwa daban, wanda ba ta za ta tsara. Sannan ya kamata ki san menene. Ya kamata ki san a mijinki me yake da shi a rayuwa, ƙarfinsa da kuma yadda za ki tsara gidanki. Ya kamata ki san capacity lafiyarki da yadda za ki yi a rayuwanki da irin mutanen da suke shigo miki, yan uwa da abokan arziki, yadda za ki tsara rayuwanki. Ki san mijinki a lokacin da ya kamata ya ci abinci, wani irin abinci ya kamata shi, yana da ciwo ko ba shi da ciwo, duk wani ya kamata yana cikin tsarin ki. To a matsayinki na ya mace, da safe zaki tashi, idan dai kamar yadda muka sani cewa a duniyar lafiya, duniyar cewa watan kamar a kimiyyar lafiya, an ce ana buƙatar mutum ya bacci kamar awa 8, awa 8, biyu da awa 2 da rana, wata lokacin kalulan nan kenan, ƙarfe 2 zuwa 4, sai kuma 6, awa 6 da dare. To idan kika zama mai bacci ƙarfe 10, misali ce ƙarfe 10, ƙarfe 10, 11, 12, a ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, kin ƙarfe 4, haka ne, ƙarfe 4 ko? To ƙarfe 4 idan kika tashi, dama dai tsari dai irin na gida ya kamata a zama tuma tashi da asuba yana cikin abin da yake ƙara wa ɗan adam haiba, yana ƙara mutum ƙarfi, yana ƙara mutum kwarjini, yana ƙara mutum lafiya, musamman ma in ya gidan ya kasance kamar ana kiyamun laili. Yana ƙara mutum haiba gaskiya ƙwarai da gaskiya, ƙara maka lafiya. Because sallah idan kika lura exercise ne na jikin, na gaban jiki gaba ki da ba inda ba a tabawa a cikin jiki. A ta ido ana exercise da shi a sallah, kai, wuya, ko ina ka sani ana exercise da shi a sallah. To idan kika tashi wannan ƙarfe 4, idan zai yi mijinki, idan wanda kuka zai fahimci juna ne, dan ki sani mata ya kamata mu sani kiyamun laili ki na filfilki a wani sai mijinki ya yadda, kuma wannan nafila sai mijinki ya yadda. Idan mijinki bai yadda ba, baki da hurumin, musamman matan aure, baki da hurumin da zaki ce zaki tashi ko a ke ina ya sallah zaki tashi ko ki a'a, wannan kuma ba hurumin ki ba ne. Idan miji misali kina aure, a'a, yana ya ce baya son sallah mutum gida a lokacin shi kuma mu'amalan auratayyarsa ta tashi, kin ga babu yanda zaki ki, saboda haka sai kin tambaye izini. Idan ya baki izini, in mai fahimta ne ya baki izini, wani namijin kuma zai baki izini yau, gobe ba zai baki izini ba. So ya kamata karki sani, karki ɗauka ko right ɗinki ne, ba right ɗinki ba ne. No, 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 ba right ɗinki ba ne. Ki ce ko ki tashi ko ki fantala sallah, ki fara sallah, in dai kiyamul laili ne, banda farin muna magana a kaman nafilfili kenan.
Banda farilla. To idan ya baki izini a wani lokacin, kin gani zaki tashi, misali a ce kaman ƙarfe 4, zaki samu ai zaki sallah, zaki waye. Idan kika sallah, in ma azumi ne zaki yi azumin nafila, ya baki a lokacin zaki yi suhur, zaki yi suhur. To bayan nan a daidai wannan lokacin wata kin fitar masa da kaya, in dai wanka zai yi, na ba wa mata shawara dama a riƙa dafa ruwa ana sawa a woma, ba lalle sai dai akwai a wata hita ba, tunda ƙarfi ba ɗaya ba ne.
Haka ne.
Da yamma sai ki nemi woman kina ma kin zuba ruwa a ciki. Idan ana sanyi kamar yanzu inda aka shiga sanyi, in wanka zai kafin ya, don ɗabi'an mutane ya bambanta, in wanka zai kafin ya tafi masallaci, wanda daga dawansa kawai zai tafi aiki. Idan kika ɗauki ruwa kika bashi, zaki kai masa, zai wanka kafin ya fita sallar asuba. Kika kin sauke wannan, zaki tattara kayan da ya tube. In basket ɗinki na nan, sai ki sanya a cikin basket ɗin datti. A daina barin kaya ratata a gida.
Haka, zazzabe ko ina.
A shi suna hawan kan kayan mutane. Ya zama to ana miƙe kaya da daddare, a samu basket a riƙa sa kayan datti, kaya masu tsafta a nema. In ma ƙarfi bai kai ba, in ma Ghana must go ne, in ma akwati ne, in ma wardrobe ne, a tsaftace kaya. To kafin nan lokacin, in kafin ya dawo kin gyara gado, kin dan gyara gado, in zai dawo ko bacci zai sake, bacci zai sake, ya zama to dai gadon a rufe. To a wannan lokacin idan ke mai yara ne, wannan muna maganin ke kaɗai ke, idan ke mai yara ne, idan yara maza ne, lokacin sun kai zuwa masallaci, ki tashe su da wuri. In masu fitsarin kwance ne, idan kina da wannan woman da na faɗa na ruwa kina aje, kin ga za ki tashe su, ki musu tsarki A cire kayan fitsarin nan a ajiye, kin ga za su tafi masallaci, ba za su dinga mutane zarni da wari za ki yawa, sai su kama hanya su tafi masallaci.
ki musu haka. a cikin
To idan suka kama hanya suka tafi masallaci, kin ga da baban sun zo tun dawo, an zo an gaggasa, lokacin kin tattara targaza abin da ya kamata ki targaza. A daidai wannan lokacin in ke mai dabara ne, a wannan lokacin zaki musu wanka, sai ki musu wanka za a tafi makaranta kenan. Zaki ma yara wanka, dama na riga faɗa ruwan wankan baban sai na gefe, zaki sa aje a kuma yanayin gida ya bambanta, wani gidan haya ne, za a yi layin bayan gida, za a yi layin bayan gida, to dole su sani ƙarfe nawa zaki layi. In kika zamanto mai tashi da wuri, kin ga zaki layi da wuri, a wannan lokacin har zaki yi wa yayanki wanka. In kin zama mai haiba ne mai ƙoƙari, zaki yi wa yaran ki wanka. Idan kuma gidanku ne ku kaɗai, ba gidan haya ba ne, kin ga wannan kun samu. Amma gidan mutane wani ma zai zo ya riga ki, saboda haka tashin ki da ƙoƙarin ki shine. Wani lokacin kuma zaki samu babu yanda zaki yi, dole a yi wa yara, a wanke musu jiki kawai, don tunda ba za a samu bayan gida ba. Wani lokacin kuma wannan wankan da ake wa yara a waje, gaskiya ni ina hana shi saboda yanayi na sanyi da ɗaukar cututtuka. Wannan kenan. Sannan idan kika zo, to breakfast me za a yi? Garin Allah ya waye. To mace da take da tsari ya kamata da daddare ta tsara me za ta dafa, me za ta dafa. Idan kunu za a yi, dama already kina da kullun kunu. Idan kosai za a yi, dama kin riga kin wanke waken, an baza shi kawai a je a kai A markaɗa.
Haka yana a markaɗe.
Kin zo kin ɗan yi wanda zaki soya a zuwa sha, in kunu ne, in dai za a ɗan yi a what do you call it, za a yi puff puff ne, ko za a yi su cincin ne, ko za a yi whatever dai breakfast ɗin kin riga kin sani. That is ɗin akwai. Idan ku Allah bai hore ba, daidai abin da kuke da shi ki manage, ki ba wa ƴaƴanki, koya musu haƙuri da juriya a rayuwa. Sannan idan aka zo wannan lokacin, kin zo, miji ya shirya, ƴaƴanki sun shirya, sun kama hanyar makaranta. To lokacin da suka tafi, ya ɗauke su, wani uban zai ɗauki yaran shi akan mashin ne, a za su shiga napep ne, a motarsa ne, duk dai inda Allah subhanahu wataala ya tsara. Ki zamanto mai ƙoƙari da ƴaƴanki ba za su riƙa zuwa makaranta da datti ba, ko kuma ke mijin ki riƙa zuwa aiki a ɓaci rai, baki bashi abin da zai ci da safe ba. Maza da yawa suna kawo kuka. Za ki samu ƴa mace za ta tashi da safe, idan ta tashi sai ki rasa wata matan me za ta ba wa mijinta ya ci ma. Wani lokacin za ki samu akwai abin da za a dafa, wallahi ba za ta dafa ba, tana kwance, kai ta ce bata tashi ba. Wani lokacin dan fushi mijin shi zai je nemo ruwan wankan da zai dora da kanshi duk wannan abu. Aikin lada ne. Za ki samu kuma miji ma zai zo yana buga ƙirji yana kafafa cewa matarsa ce ta bashi ruwan wanka. Wanda ya kamata kina da tsari akai gaskiya. Idan ya tafi aiki, yara suka tafi, a wannan lokacin ba bacci za ki koma ba. Amfanin wannan kalula na 2 o'clock ɗin nan zuwa 4 kenan. Za ki a wannan lokacin bayan sun tafi sai ki tattarga sauran kaya. Lokacin ki sani cewa idan ma kina da tsaki ne zaki wa yara gwate ne, idan ma zaki yi shinkafa da wake, in to za a tuka, in dai abin da Allah subhanahu wataala ya hore a lokacin da za yi, yi ƙoƙari ki akalla ba a ƙasar ba, kar ki bari yara su dawo daga makaranta a ce 12 zuwa ƙarfe 1 rana ba ki dora abin da zaki dora ba. Wannan zaki idan kika zo kika yi, bayan kin dora abincin da za a dora kin danyi, ke ma ki samu ki wanka, ke ma ki samu Yawa.
ki shirya.
Idan kika killace jikinki, yan wankin da kike da shi, ki daina barin wanki yana taruwa. Za ki iya dora abinci, dan wanki da kike da shi ki zo ki samu ki dan wanke. In dai kaya ɗaya biyu ne zuwa uku, za ki wanke kayan ki nan da nan ki shanya. Idan suka taru suka yi yawan nan, sai ki zo ki ga baki da tsari, kin fita daga tsari. To yan share sharan ki zaki dan share inda masu aiki ne ma da za su taimaka miki. Idan sun ga masu aiki ma, in sun ga kina tsaye, sun fi taya ki aiki. Sun fi taya ki aiki.
Sai ki gyaggyara gidanki lungu lungu, sako sako, ki gyaggyara. Abincin rana yayi wannan daidai lokacin in ke in mijinki zai ɗauka kafin ya dawo ya zo ya samu ga abinci. Idan ya dawo da su daga makaranta, tsakani da Allah, Hajiya Bilki, ya samu abinci ya ci kafin ya koma ofis da daɗi ko ba Idan yana sauri, idan ya zo samu an sa mishi abincin shi a basket ya ɗauka da daɗi ko ba daɗi?
Da sosai kuwa. Sosai kuwa.
Sai ki ga miji yana cin abincin ki. Saboda kina da tsari, kin tsara rayuwarki. Haka ne ko ba haka ba ne? Can idan sun zo sun lokacin da suke dawo wani kin ba su abinci wannan sha bin sun ci, suka dan samu light food suka sha, dan sun dan kwanta sun dan huta, ko ba haka ba ne? Bayan sun dan kwanta sun dan huta, ƙarfe 4 za su tashi ko ƙarfe 3 da wani abu za su yi wanka. Ko idan ba su yi wanka ba, ki tsaftace su, za su kama hanya su tafi islamiyya kuma. Za a zo ko yaro ba, akwai abin da ake kira siesta da turanci, ko yaro ba bacci zai bai kwanta ya huta.
Ya huta, kwakwalwan ya samu.
Mu koya wa yaran mu ko ba bacci su kwanta su huta. Idan kuma ke kaɗai ne, ke ma ki kwanta ki kar ki zamanto 24 kina gindin TV kawai sai kalle kalle, kwakwalwarki kullun yana rolling da abubuwa da dama a ciki. Ki zamanto kina da wannan tsarin a rayuwar. To bayan nan a miji ya dawo, cire takalmin shi ki aje inda ake aje takalmin shi, kai masa ruwan wanka ya wanka. Duk da mata suna complain, wasu maza ba su saba da irin wannan tarbiyyar ba, amma gaskiya maza su taimaka domin son lafiyan jikinsu ne mata suke musu haka. Aje sai ki tattargaza, tattara kaya, kuma da daddare abin da zaki dafa ki yi ƙoƙari ki dafa, Lokacin sallah yara a riƙa sa su yi sallah, in yayin ki mata ne ki kira su yi sallah tare.
ki shirya komai.
A samu wani lokacin, kar a zo a samu magariban Allah kina kicin kina tada fama, a zo lokacin sallah ke kenan ba za ki bar abin da kike ba, ki zo a sami kina surutu ta katanga, a same ki wayewa. In za ki tafi unguwa ne, ki tsara yaushe za ku je unguwa, yau ƙarfe nawa za ki dawo. Ba miji ya ce ki je gida ɗaya ki zaga ki zaga, a zo yara suna fama da yunwa ba, ko miji ki zo ya nemi abinci ba. Wannan dai a taƙaice abin da ya kamata mace ta yi kenan a yi gaskiya a taƙaice. A gurguje ne ba
Ba a dogon nazar, haka ne, masha Allah. To Allah Ubangiji ya saka, da fatan mata da suke kallon mu a wannan daidai wannan lokaci sun fahimci wannan bayani, domin komai da tsari ya fi tafiya. Wannan ta ce, "Assalamu alaikum, ina gaisuwa ga Sunna TV da ma'aikatan su gabaki ɗaya. Mijina ne ya sake ni da ciki, sai ya zo duba ni, sai ya fara taɓa ni. Na ce mishi a'a, ba ka sake ni ba. Sai ya ce to ai ke matata ce. To a ƙarshe dai na amince mishi. Daga baya bayan haka sai na ce mishi ya matsayin aurenmu yake? Sai ya ce kawai Allah ya yafe mana."
Ya subhanallah, ya subhanallah.
To Malama, ga wani cakwakiyar.
Cakwakiya, cakwakiya. A kullum ina faɗa so tarin yawa, kin san muna yin abu da ka. Lokacin da take idda, in ya zo kawai ya neme ta kawai aure automatically aure ya koma, automatically aure an mai da aure. Automatically an mai da aure. Idan hakan ya faru, abin da ya kamata ya kawai sai ta nemo magabata. Sai ta nemo magabata. Gane ai aure ba abun wasa ba ne. Sai a nemo magabata yi. Sai a nemo waliyi da wakili ga abin da ya faru. Me yake nufi a gaban sai faɗa, in ya sake ta ne ya sake ta, that is number one. Ita kuma ta san irinsa. Kin gane? Ba na manta wata mata taɓa yin irin wannan tambayan, sai zo tana da ciki ita ma, ya ce ya sake ta, dawo gida. Sai ya biyo ta gida, iyayenta na kallon ta, sai zo ya ɗauke ta ya kai ta hotel, sai su dawo. Su kwana a hotel su je su dawo.
Sai a je ta gidan iyayen.
Sai rana aka tambaye su, to yaushe za ki koma ne? Kin fahimta? A yaushe za ki koma ne? Sai ta ce ba su shirya da shi ba. Sai ce a shi ai bai ya sake ta bai mai da ita ba, wannan kawai hutu ne kawai.
Eh, lallai wannan kan ya yi daidai sosai ma kuwa, hutu ne kawai.
A gidan mahaifinta sai uba kana nan ai ka kira shi.
Kai, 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 kai.
Ka mai da ita ne?
Shi ne ai.
In ka mai da ita, ɗauki matar ku tafi, tun da dama kayan ta ba a kwashe ba, tana can ga ta da ciki da waye ku tafi. Amma sai shi ya zo ya waye ya tafi ya dawo, sai ya zo ya ɗauke ta, zai siya mata ɗaya ita san budurwarsa. Ya je siya mata nama, ya siya mata ice cream, ya siya mata waye, duk da kika sani su je yawo, tana ta jin daɗi.
Ana wasa da hankali.
Da aka zo aka ce mata to me ya magana position ɗin aure a zo a mai da ita, sai ya ce a wannan kawai he was just wilding away time. Ai yana ɗan hutawa ne kawai kaza kaza. Ta za ka yi wannan? Wani irin aure ne aka
Wannan wani su kaman wasan yara.
Ya mu sani cewa dama idan mace tana idda, automatically in kai haka ka mai da aure ya mai ya mai du aure ya mai du. Yawa sai a kira magabata sai su zauna, ko a nemo malamai gaskiya zuwa zauna. Wannan ba fannin ba ne, malamai su zo su zauna gaskiya.
A yi magana.
Yawwa, gaskiya malamai.
To Allah ya yafe mu, me yake nufi kenan? To auren ya sake saki kenan a cikin
Da manya abin da muke faɗa shi ne amfani wakilai da waliyai da muke faɗa. In aka zo aka yayi bayani ai.
Zai faɗi me yake nufi.
Iyayensa ya faɗa me yake nufi. Ya zo ya bi matarsa ne, ya ɗauke ta ta zama ƴar tasha ne, ita ne ko kuma yake nufi.
Ba haka ba ne?
Haka.
Ya san auren sai a nemo malamai, sai a zauna da shi. In bai sani ba, sai a masa bayani.
Sosai ma kuwa.
Duk wanda zaka sai ka zo matarka da ciki ka sako ta ta dawo gida, ka ta ce wai a wai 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 Allah ya fi muku, Allah ya fi muku, kamar ya wani irin ka sake sakanta ne ko ka yi?
Kai.
Wannan shi ne.
Sosai fa.
Wato kin gani.
To da fatan wanda ta aiko wannan tambaya ta saurari amsa, sai a nemi wakilai da waliyai a cikin wannan al'amari. Yawwa, sai wannan tambaya. Ita ma ta ce, malama, Allah ya ƙara ilimi, matsala ta shine bushewan gaba da rashin jin daɗin saduwa, ga zafi da ke damuna. Allah malama ki taimaka da abin da ya kamata.
To da farko dai mun yi maganan wayannan bushewa da waye, ina ga kaman satin da ya gabata mun yi yake yawa.
Ido an yi,
Shawarar da zan bata na farko shine ta yi abubuwan da na faɗa na lallan nan, ta guji ruwan sanyi da waye, sai ta samu zuma. Ta samu zuma, ta samu garin habbatin sauda, ta samu garin hulba, ta haɗa su waje ɗaya. Idan ta samu, sai ta sa man zaitun a ciki. Ta sa man zaitun, ta yi mixing, ta riƙa shan 3 tablespoons in the morning, afternoon and evening. Bayan ta yi wannan, mun fahimta, sai ta samu ta sha rake. Idan ta sha rake, raken diddigin raken da ya bushe, sai a sa minan nasu a ciki, sai a sa farin miski, sai a sa kanumfari, ta yi mixing, sai ta dinga tururi da shi, tana tsugunawa a kai, tana tsugunawa a kai. Sannan ta dinga cleansing da zuma, man zaitun da man kwakwa. Ta dinga cleansing da auduga da shi, tana cleansing. Wannan zai fi in dai har a infection din ne ko kuma dryness za a san position din. Idan har ta fara fitar da discharge, an san position din, kuma sai a nema magani. Wannan gaskiya ne. Amma yawanci infection ne yake kawo haka, su zafi, bushewan al'auran nan da waye da waye.
Eh, to shine. To Allah ya kara ilimi malama. Tambaya na gaba ta ce wata baiwar Allah ce ta turo bayan ɗimbin gaisuwa da addu'o'i, ta ce wai zuciyarta, wato malama, wannan tambayan ina ga ya zo daidai lokacin da wani abu ya faru kwanaki, wanda wannan baiwar Allah ta ce haka kurin a zuciyarta shedan yake raya mata ta kashe yaranta. Wani lokaci ma zuciyan yana ce mata, anya akwai Allah? To ina ga lokacin da wannan tambayan ma ya shigo, daidai lokacin da abin da ya faru na kwanaki wanda ta wani kintuna har mun ta jimamin al'amarin. So wannan al'amari gaskiya, to wannan abun akwai tsoratarwa sosai.
To kin gani a shedanu, wato shedanu ba abin da ba su iya wa zuciyar dan adam. Zaka zauna, shi yasa kika ga a sallah wani lokaci sai kiga mutum yana waswasi, alwala ya waswasi. Mutum ya shiga bayan gida, kiga sai ya yi alwala bai yi ba, yayi alwala yayi kaman bai yi ba. To irin waɗannan abubuwan su suke faruwa yawanci. To kin gani irin azkaran da muke faɗa, su karatun Alkur'ani, wani lokacin sai ki samu su masu irin wannan matsalar ma ba sa iya karatun Kur'ani. Ba za su iya karatun Kur'ani ba. Wani lokacin sai ki samu su idan har abun ma ya musu yawa, sai ki ga har sallah ba sa iyawa. To abin da ya kamata shine waɗanda suke tare da su su yi monitoring ɗinsu. Akwai malaman sunna gaskiya masu irin addu'o'i da waye, a same su. A same su gaskiya, amma dai a tabbatar da wani yanayi suke shiga. Wani lokacin sai ki samu mata tana zaune ba za ta iya sallah akan lokaci ba. Akwai wata rana bana mantawa, na taɓa yin wata baƙuwa ta zo gidana. To da ta zo gidana har muka yi towards magariba haka, muka yi alwala, muka yi magariba, muka yi isha'i. Mu mun ɗauka ko tana sallah ne ko tana wani abin, tana bayan gida, bata gama tsarki ba. Bata gama tsarki ba, ya bulki, bata gama tsarki ba. Sai na ni na tsorata, sai na ɗauka ko ta ya same ta ko kusa.
wani abu
Ita ce tana zuwa, sai na ce mata fito. Ita ce mun a tana in ta yi sarkin ne ta ga kaman bai Tana ta bayan gida, ta fi awa 2 tana cikin bayan gida.
ba ta yi.
Ta fi awa 2 tana cikin bayan. To kin wannan matsala ce.
Sosai, babban ma kuwa haka.
Kin san matsala ce. To irin wannan gaskiya ya kamata a sa musu ido, a sa musu ido, a taimaka su. In za a nema musu a taimako a wurin malaman sunna, a yi ƙoƙari sai a nema musu. Sai a san za a yi da su, domin wani lokacin su karan kansu maganar azkar ma babu shi, don ba za su iya Maganar azkar ma babu shi.
ba. Za su iya ba.
Wani lokacin za ki zauna da kyar ake sa su. Akwai wanda na sani, ita in kin ce mata ta je ta yi sallah, sai ta shiga bayan gida ta zo ta fitowa, ko kuma ta shiga ta je ta kwanta, sai ta fito ta ce, ko kuma ta sa hijabi kamar ta yi sallah, ta fito ta ce miki ta yi sallah. Ba za ta iya sallah ba, ba za ta iya sallah ba. Ballantana idan aka fara karatun Qur'ani sai ta fara jin bacci. To ire-iren haka da yawa suna nan, da yawa suna nan. So wani lokacin irin wayannan abubuwan shedanu shedanu, a nema masana, amma a kula. Dan garin nema neman magani kuma wata rana wallahi in baka tabbatar da malami sunna ba ne zai iya taimakawa ta hanyar sunna a warware, sai kuma a je a fada wata tsibbo.
wata masifan
A je a fada wata masifa, kiran mutum yana ikirarin cewa shi malamin sunna ne, an jima zai yana ba da magani, ko a ce sai ki ji ana cewa maganin musulunci, maganin musulunci.
An sai ya fada wani hatsari da baka san menene ba. To wannan ma ya kamata a kula. Sannan a yawaita wayan da suke gidan su yawaita karatun Qur'ani, ayatul Qur'ani, karatun su ayatul kursi nan, ana rasulu, a riƙa tofawa. Sannan a yawaita ana tsayuwa akan masu irin wannan matsalan, su riƙa yin alwala, a riƙa tsayuwa akan su, ana taimaka musu ƙwarai da gaske. Wannan shine, Allah dai ya samu dace.
To Allahumma amin, Allah Ubangiji ya taimaka. Sai wannan ita kuma abin da ta turo, ta ce tana cikin damuwa. Mijinta ne ya kasance yana shan taba kuma baya sallah a masallaci, ko a gida ma sai ya ga dama yake yi. Sannan a ƙarƙashin wannan tambaya akwai wanda kuma sake turo, mijinta baya son yin sallan asuba, idan ta mishi magana ma sai ya ce ina ruwanta. So irin wannan tambayoyi na rashin tsayi da ibada ɗin nan, mata da yawa sukan aiko irin wannan tambaya na rashin mazajensu zuwa masallaci ko rashin yin sallah akan lokaci, haka dai da sauransu.
To mu dai a Hajiya Bilki, mu dai ɗalibai ne.
Haka.
Mu dai gaskiyar al'amari mu dai ɗalibai ne.
Haka.
Amma abin da muka sani shine wanda malamai suka karantar da mu, magana ce guda ɗaya.
Haka.
Tsakanin kafiri da musulmi abin da ya bambanta su shine sallah.
Haka.
Yawa, shine sallah. Kuma babu yanda za a yi mace ta kasance a ƙarƙashin namijin da baya ibada, baya sallah, musamman sallah, baya sallah. Ko ba haka ba ne? Wani lokacin in an tabbatar da ma baya sallan, yana wasan ibada, wasu ma sun ce a kashe auren ma kawai, a kashe auren kaɗan, domin mace ta zauna a ƙarƙashin wanda baya sallah, me zai karanta da ita? Ɗaya, abu na farko kenan. Abu na biyu, a nemo iyayensa, a nemo iyayensa. Idan aka zauna da su, sai a nemo malamai su yi masa nasiha, su masa nasiha. Idan ma wani abu yake ji ba shi da lafiya ne, a nema masa magani. Amma idan ya tabbata baya sallah, zama da shi ma hatsari ne. In ya tabbata baya sallah ma, zama da shi hatsari ne. Wannan ya kamata mu san wannan. Sannan abin da ya biyo baki yi magana, kika ce yana shan taba ko?
Eh, yana shan taba.
Yana shan taba. To wani lokacin sai ki samu garin neman aure da bincike. Mun yi magana, mun sha magana, ba a Bincike yadda ya dace.
bincike.
Ba a bincike yadda ya dace a yi bincike.
Haka.
Sai a je neman aure, sai an gaya maka ma ga halin mutum sai kai. Wasu wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ku bincike addini da ɗabi'u. Ba a bincika addini da ɗabi'u. Abin da ake bincika kawai kuɗi da kaya da za a kawo.
Haka.
Abin da ake a duniyance kawai ake To yau kuma kika zo ke bayan wata kila aihuwa ɗaya, aihuwa biyu, kina sha'awar yi wa yayin tarbiyya.
Dan waye. Haka.
Sai kiga mijin ba haka yake ba. To ya zaki?
Gaskiya.
Ba na manta wata tana gaya mai kama da haka, ta gaya mata ce lokacin da ya zo neman ta, ita mareniya ce, bata da uwa, bata da uba, ta tashi a gidan wani ɗan uwanta. Ta ce da ya zo wanda ne, ta ce ganin farko da ta mishi kawai ta mishi kallon mai shaye-shaye. Ta ce da sai ta samu kawunta ta tsugunna a gaban ta ce masa, "Baba, ni fa ina ganin kamar wannan bai yana shaye-shaye, a fuskar shi ne haka baya komi." Ta ce wallahi ba abin da baya sha. Ta ce ba abin da baya sha, ba abin da baya sha. Ya dake ta, ya mata waye, ya mata waye, amma kuma ta koma ta faɗa sun ce ƙarya ne. Kin gane irin wannan? Saboda bata da gata, gata mareniya, ga fa ba inda za ta je, su ne suka riƙe ta, ga halin da take ciki.
Haka, Allahu akbar.
Kin gane irin wannan? So gaskiya alamar wani lokacin garin zaɓen auren ne ba a bincike a zuwa shiga matsala. Kuma iyayenmu na da wani abu, yanzu da wata za ta fito da irin wannan matsalolin ta fito, sai a ce da Allah tunda yana sallan ne, sallan asuba ne baya zuwa, ko a ce baya zuwa jami'i, ke ma ina ruwanki da ibadarsa?
Haka.
A gaya maka a wani maganganu dai wani iri da babu tsari ma, babu komai a ciki. Wannan ya nuna ta ba su ma iyaye ma ba damuwa da addini To ire-iren wannan akwai da dama.
Ba damuwa suka yi.
Sai ki samu mata mijinta baya ibada, baya komai, sai a ce eh to ki zauna mana, ai haƙuri, ga yara, ga waye waye, haka ake fama. To ya kamata mu sani idan dai har wannan abun ya dame ta, ta faɗa, don sallah al'amari ne mai girman gaske ga kowane musulmi, ga kowane musulmi al'amari ne mai girman gaske. Su je su zauna a bincike shi. Yawa, idan baya yin sallah a masa nasiha, malamai su zo a masa wa'azi, ya samu ya canza, saboda ba komai ba, saboda tarbiyyar rayuwa. Wannan shine gaskiya al'amari. Yawa, in dai wani matsala yake da shi kuma a yi ƙoƙari a warware matsalan, a san menene. Yawa, wannan shine gaskiyar al'amari. Allah ya samu dace.
Amin ya Allah. Sosai. Wannan ta ce, mijina ya sakar min gida, yaranmu, ya ce komai ni zan yi, sutura, abinci da komai. Kuma idan na dafa abinci zai zo, na abinci mai daɗi zai zo ya cinye. In ya gani da sutura ma haka ba zai taɓa tambaya ina na samu wannan abun ba. Malama, ki mana ki wazantar da wannan al'amari, abun yana bani haushi.
Yana ba ta haushi, me yasa za ta yi abinci? Yana da shi ko ba shi da shi? Abin da ba mu sani ba.
Gaskiya shine ba ta yi bayanin haka ba.
Bayani ba. Yana da shi ne yake hana ta ko ba shi da shi?
Gaskiya.
Wannan shi
Ta dai ce ya sakar mata gida ne kawai.
Abin da ba mu sani, idan yana da shi ya sakar mata.
Haka.
In yana da shi yana sakar, sai a nemo. Ai da ci da ciyarwa da shayarwa, sutura yana wuyansa.
Haka.
Yana wuyansa. Idan ko yana wuyansa, ci da ciyarwa da waye yana wuyansa, Sai a nemi dama lokacin da aka bashi aure ai an gaya masa.
Haka.
Ai an gaya masa. To sai a nemi, in kuma bashi da shi ne, ita kuma Allah ya hore mata. Ba laifi ba ne ta taimaka masa.
Haka.
Ba laifi ba ne ta taimaka masa, tunda larura aka shiga na rayuwa, kuma ba da kanta aka fara ba, mata magabata su ma sun taimaka wa mazajen su.
Haka.
Saboda haka ita in ta taimake shi ba laifi ba ne. Amma tambaya guda ɗaya a nan guda ɗaya shine, ba yana da shi ne ya hana ta? In har yana da shi ne ya hana ta, babu yadda za a yi aure a ce kana da shi kuma ba za ka ciyar da iyalinka ba, ka buɗa mata abubuwa da dama.
Gaskiya.
Za ta iya zuwa ta yi zina, za ta iya zuwa ta yi sata, za ta iya zuwa ta yi ƙarya, za ta iya zuwa ta lalata rayuwa, waye ka ja mata tashin hankali.
Sosai. Haka.
So sai a kai gaba a zauna da shi, me matsalarsa?
Eh, to kuma ta ce ko ya gani ba zai tambaye ta ina ta samu ba.
Bai damu da ita ba.
To shine abun, kin gane, eh.
Ya samu ya ci.
Eh, ko da a ce bai shi da shi, babban kuskure ne a ce ya gani din bai tambaya daga ina aka samu ba.
Malama Baki, akwai matsala ne. Kin san matsalar mu ne? Irin tsarin mun ɗauki al'ada ne muka sa shi a cikin addini. Mun ɗauki al'ada ne mun sa shi a cikin addini. Kai ba za ka tabi ta oho irin rayuwar ta oho, ba ka san cewa kai ma Allah subhanahu wataala zai tsaye da kai tambaye ka game da iyalanka ba.
Sosai.
Allah zai tsaye da kai tambaye ka game da iyalanka. Wannan dole ne. To amma dai gaskiyar al'amari, abin da ya kamata a yi shi ne, matarka ayo in ka ganta da sabon takalmi, tambayar da za ka yi Kuma ma yana cikin ka'ida ma, misali idan ma kyauta aka mata, ai za ka nuna wani Misali, ai zamantakewa lafiya kalau kenan, ko ba ka ba ne?
na ta samu. Ya bani, eh. Haka.
Yawa, amma dai kan a zauna, in dai yana shi ne baya bata, ne matsalarsa? Ciyarwa na gida nashi ne, kula da 'ya'yansa nashi ne.
Haka.
Ko ba ka ba ne? Wannan dole tsaya shi yana da cikin abin da ya sa mata suke rena mazaje yanzu.
Sosai kuwa.
Abin da ya kamata kai a matsayinka namiji ba za ka yi ba, sai ka sakarwa mata. Kuma an jima an ta rena, kana nema mata kuma ta mutunta ka, ta girmama ka. Ta yaya za ta girmama ka?
Haka.
Ta ciyar da kai, ta shayar da kai, ta maka sutura, kuma kana da shi.
Gaskiya.
Dole ne ya shiga ai.
Gaskiya wannan ƙalubale ne ga masu irin wannan hali, domin kuwa ya kamata a canja. To alhamdulillahi, mun zo kan iyakan wannan shiri na wannan sati, sai idan mai kowa mai komai ya kai mu wani sati, insha Allah za mu sake dawowa. Malama, muna godiya, Allah Ubangiji mai da ke gida lafiya. Ni wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, nake cewa ma salam.